Barin anguwar nan ba sai da ita ba zai yiwu ba Jawad, ka je, ita ma insha Allah lafiya za ta fito, da na koma yanzu zan fito ta ne ita ma. Baba, kai ma fa ba zai yiwu ka zauna ba, dan zaman ka akwai hadari, Sadiq zai zo ya ɗauke ku tare. Ka je ka haɗa duk wani abin ka mai muhimmanci. To shikenan ɗana, Allah ya maka albarka, sai ka zo. Cikin jirgi tun ɗaga gadon farko da Bilkisu ta yi jikin Alhaji Koki ne ya bashi, to amma ya san akwai mai tsaron wajen, ko ma waye tsautsayi ya kai sa sai dai gawarsa. Sai dai kuma ƙarfin gwiwarsa ta sare lokacin da ya ga zoben da ke a hannunsa yana canza kala zuwa baki. Gabansa ya matuƙar faɗuwa, gashi babu damar kiran waya. A take komai nasa ya fara kwanciya lokacin da zoben tsafin sai ya shiga hasko masa abin da Bilkisu ke yi. Sai dai Allah ya hana shi ganin fuskar ta sam, sai duhun inuwar ta kawai yake gani. Har ta ɗauki tukunyar da ta ɗauki tsawon shekaru a ijiye, babu wani mahaluki da ko yatsan sai ya taɓa taɓa ta. Sai maman yara da idanuwanta suka gani, ita ma kuma sai da ya saka ta ta yi nadamar hakan. Tana matan cikin nadamar ma. Masu karatu, Alhaji Kokina fa bai san yanzu maman yara ba ta wajen yaransa ba, dan ran da yarsa ta saka masa maganin barci, ko da ya farka a washe gari har an maida masa wayoyinsa. Babu wata kuma alama da Jabbar ya bari ba zai iya zarga. Shi kuma da ya san babu wani mahaluki da zai iya masa makamancin haka, sai bai kawo komai a ransa ba. A washe garin ya bar ƙasar ba tare da yayi waya da yaransa akan komai ba. Allah kuma ya hana shaiɗanin da ke taimaka musu fahimtar komai, balle shugaban nasa na dodon tsafin damar sanar masa. Gaba ɗaya ya jike da uwar zufa sharkar kamar ana masa wanka da ruwan zafi. Ji yake tamkar ya rikito jirgin ƙasa don tsabagen tashin hankalin da yake ciki. Gashi sauransu kusan awa 1.5 kafin ma su sauka. Lalle wannan kowane ne a cikin gidansa sai ya karar da dukkan ahalinsa, ba ma shi kaɗai ba. Jawad kam kai tsaye gidan Alhaji Babba ya nufa. Sun fito masallaci kenan sai ganin Jawad ɗin yayi ya fito a mota. Sai dai yanayin sai masifar ɗaga hankalinsa, tambayoyi shiga jira masa, jiya dai bai amsa masa ko guda ba a ciki. Baba, wannan ba lokacin amsa tambayoyi ba ne, ya faɗa yana nufar cikin gidan da tukunyarsa a hannu. Dan da duk a wajen gate suke inda Jawad ɗin ya faka motarsa. Alhaji Babba da ciwon kafa ya matsa ma kwanakin nan da yawan mafarke-mafarke da faɗuwar gaba da yake yi, ya bi bayan Jawad jiki a sanye, iske sai ya tsaye ta can bayan ɗakunan, sai ɗaga tukunyar zai fasa, bakinsa ɗauke da addu'a. Kai, wai menene kake haka? Sai ka ce wani matsafi, ji kake tas Jawad ya buga tukunyar da ƙasa. Fashewar ta yi daidai da faruwar abu uku a zahiri, biyu a ɓoye. Na farko shine saukar jirgin da Alhaji Kokina ke a ciki bisa ƙasa. Na biyu, mummunar faɗuwar gaba ga duk masu alaƙa da tukunyar. Na uku, faɗuwar Ummu Anum da ke a kicin tana dafa ma Abu shayi da yake a gidanta yake yau. Na baɗinin kuwa daga can fadar shaiɗancin su ya faru. Wasu irin mugayen layu ne manya-manya guda uku a ciki, sai ƙananun allurai da wasu irin abubuwa sarƙulle da bai san menene ba shi ma. Sai ruwan ko da suka ciki na jini ne, sai wani uban wari da yake yi mai ban tashin hankali. Alhaji Babba ya waro idanu waje, jikinsa na rawa da toshe hancinsa da hannu ya ce, Muhammad, menene wannan? Ina ka samo shi ni Nuhu? Taga taga Jawad zai yi zai faɗi, idanuwansa a matuƙar jajir. Alhaji Babba ya sauri kosa, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Da sauri Jawad ya zara hannuwansa daga nan Alhaji Babba ya nufi cikin gidan. Hankalin Alhaji Babba sake tashi, ya kalli tukunyar da kayan ciki, ya kalli hanyar da Jawad ya bi. Ya juya zai bi shi, sai gashi ya fito ɗauke da ashayan da galan ɗin fetur na janareto akan kayan ya zuba ya kista musu wuta. A take gidan ya ɗauki wani irin mahaukacin ƙauri mara daɗin shaƙa. Sai ƙananan motsi kamar ana guje-guje suka hau waige-waige suna dafa kunnuwansu da hannu da sauri, sai kuma aka fasa kuka da wata irin murya marar daɗin saurare. Ana ƙulla kiran sallar isha a gidan kuma ya tsiddan masallacin, idan aka kira sallah hakan ji tamkar a cikin gidan ake, tsabar kusancin da suke da shi. Jagab jagab ya zauna a ɗan dakalin da aka shuka fulawoyin gidan, ya dafa kansa yana karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai kuma ya miƙe zumbur saboda tana da Bilkisu da Baba. Lallai duk inda Alhaji Kokina yake yanzu jirgin su ya isa sauka ƙasar nan. Baba, ina zuwa, ya faɗa ya nuna nufar gate cikin zafin nama. Sake bin sa da kallo Alhaji Babba yayi har ya fice. Jiya ya buɗe mota zai shiga, sai ga direban gidan Umma Babba ya kawo batun, bai ko kalle su ba, duk ya ɗaga masa hannu da take yi ya buɗe motar, sai ya shiga tare da yan raba, sai bar unguwar da mahaukacin gudu kamar zai tashi sama. Tun ina ɗaukar ciwon kai wasa har ya fara neman fin ƙarfi na, don idanuwa na sun fara rufewa, bana ganin abu da kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta ambata da sauran addu'o'i. A wannan halin Lariya ta shigo ta same ni, ɗaya daga masu aikin gidan. Lare, ki je in ji Hajiya. Gabana ne ya faɗi don a tunanina ko dai ta gane wani abu ne. A babban falo na iske ta tsugunne, ita kuma tana daga tsaye da hijab jikinta, alamar sallah ta yi. Haba dai Baba.
Ai bai kamata a ce a daren nan za ta wuce ba, gashi ba mu tanadar mata komai ba, ka ce ma wanda ya zo ɗaukar nata ya haƙuri sai da safe sai ya zo ku tafi. Baba da gabansa ke faɗuwa ce, to Hajiya, ban ƙi ta taki ba, amma da an yi haƙuri sun tafi dai babu damuwa. Idan ta gama kwanakin ta can nan sai ta dawo nan ta ƙara miki kwana ɗaya, daga nan sai ta wuce. Shiru tai kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, to shikenan, na amince da wannan shawarar taka. Bara na ba su ko kuɗin mota ne, amma dan Allah fa kar ta ƙi dawowa. Insha Allah za ta dawo Hajiya. Kallo na ta yi da ɗan murmushi. To Larai, ki je ki ɗauko kayan ki, an zo ɗaukar ki ne. Kaina an ɗaga kamar bana son tafiyar, jikina a sanye ta nufi sashen ta, ni kuma na nufi ɗakin da aka sauke na yan aiki. Yar bako ɗin kayana na ɗauko na fito bayan na sauran sallama. Kaina ne ke min ciwo sosai, dauriya kawai nake yi. 5,000 Hajiya ta bani ne mata godiya da cewa ai zan dawo na sake mata kwana 2 kafin na tafi. Da haka muka yi sallama muna fitowa daga cikin gidan ana yin hun a ƙofar gate. Wani irin masifaffen faɗuwa gaba na shi kansa ba mai gadi a take ya dirdirce. Saurin nuna min ɗakin sai ya ce na shiga ciki. Shi kuma ya je ya buɗe gate ɗin. Direban Alhaji Kokina ya danno kan motar da sauri kamar yadda baba ya saba, duk sanda ya shigo gidan zai je su gaisa kafin ya shige. Yanzu ma hakan ne, sai dai sama sama Alhaji Kokina ya amsa baba mai gadi ya cike da masifar sauri tamkar zai tashi sama. Direban ya kalli Alhajin, ya kalli baba mai gadi yana faɗin, anya ko lafiya gidan nan yake? Tun fa a filin jirgi yake a zazzala ta kamar wanda aka ce gidansa na ci da wuta. Baba mai gadi ya ce, ka dai bisa da jakar ka dawo. Yana ganin direban shi ma ya shige sauran nufar ɗakin sa, jakarsa ɗaya ya gama haɗa, Bilkisu ta haɗo da tata ta fito, ƙofa ya buɗe mata ta fice da sauri, shi ma ya rufa mata baya. Suna fitowa je na isuwa wajen da sauri Bili ta buɗe gaba ta shiga, baba kuma ya shiga baya. Jan motar yi da gudu ya bar unguwar. Da gani har baba muka sauke wata nauyar ajiyar zuciya, sai kuma na ji hawaye yana gangaro min a fuska. A hankali kifa kaina na yi saman jakunkunan mu da na shigo da su, kawai na ci gaba da kuka na. Babu wanda ya magana a cikin motar har muka iso, sai shekar kuka na kawai. Bangaren Alhaji Kokina kam ko da ya shigo falon sama ya jikin sassarfa, sun baya ma jin sanar da zuwan da 'ya'yansa suke masa har da ma matar tasa. Kaɗan ya rage babbar rigarsa ta taɗe sai ya faɗi a step na bakwai. Yi azamar riƙe karfan, Allah ya so shi bai faɗin ba. Matarsa da abin ya girma kanta tuni ta take masa baya da hanzarinta, sai dai tana zuwa ƙofar ɗakin sai ta ji ta a datse, alamar ya kulla kansa. Duk da ba yau ya fara mata hakan ba, sai ta ji na yau yayi mata zafi. Ta shiga buga ƙofar tana ambatar sunansa, amma ko tare bata ji yayi ba. Tana nan tsaye hankalinta a matakar tashi ya buɗe ƙofar da ƙarfi ya fito, jikinsa sai bari yake yi. Alhaji, lafiya wai? Maimakon ya bata amsar tambayar ta sai cewa, wane ne ya shigar min ɗaki? Alhaji, ban gane wannan tambayar, wane ne zai shigar maka ɗakin bayan ni? Ke ban san iskanci, uban wane ne ya shigar min ɗaki? Yanda ya maganar tamkar zai haɗiye ta da mungun hargagi, kuma sai duk ta firgita. Jikinta na rawa ta shiga girgiza masa kai. Alhaji, babu wanda ya shiga wallahi sai ni, sai ko jikar baba mai gadi da nasa ta gyara maka saboda aiki ya mun yawa. Wani irin wawan mari ya ɗauke fuskar ta da shi, jikinsa na rawa. Sau nawa zan miki gargaɗi akan saka wani ya min gyaran ɗaki a gidan nan? Yanda jikinsa ke karkarwa dole ne ya ba mai kallo tsoro. Tunda take da shi ko sanda ya yi auren amaryarsa yana mata wulakanci saboda asirin waccan bai taɓa ɗaga hannu a kanta ba. Ko murya irin haka gashi gaba ɗaya ta ma lura baya a cikin hayyacinsa. Me ke damun mijinta haka? Mi Larai ta aikata masa a ɗakin da ita bata gani ba? Dan yanzu ta shiga ta gama haɗa masa ruwan wanka, ta kuma ƙara air freshener a ciki bayan ta shirya masa abincin a dining.
Cikin wata gigitacciyar tsawar ya kuma cewa, ina yarinyar take? Share hawayenta ta nufo ƙasa tana Larai. Shi ma biye yake da ita yana baza idanu da babbar riga ya ga ta ina Larai za ta bullo. Sai dai tun kafin sako ƙasa ma 'ya'yansa da ma'aikatan gidan har sun bazu neman ta suma. Momi, wallahi fa Larai ba ta gidan nan. A rikice Hajiya ta ce, ban gane ba ta gidan nan ba, yo ina za ta je? Kafin wani jirgin sai ba ta amsa, Alhaji Kokina ya ce, wai ita Larin yar gidan uban wace ce? Daga ina kuka samo ta? Daɗi, jikar baba mai gadi ce, Laila ta bashi amsa a tsorace. Mai gadi ya faɗa a wani irin zazzaro idanu kafin ma wani ya ce wani abu tuni ya fice daga falon zuwa gate. Direba kawai ya iske akan bench a zaune yana ƙoƙarin zuba abincin da aka kawo masa daga cikin gidan. Kai mati, ina mai gadi? Yanda Alhaji ya maganar ne ya saka direba sakin plate ɗin abincin ƙasa a tsorace. Alhaji, lafiya ko? Ina tambayar ka mai gadi, kana tambaya ta lafiya? Ayi haƙuri Alhaji, yana bayi ina gani ma da na fito ban gansa ba, na san dai ba zai wuce ban ɗaki ya zagaya ba. Ƙwanƙwasa masa maza ya fito. Tashi direba ya nufi cikin ɗakin mai gadi, sai dai yana taɓa ƙofar toilet ɗin da nufin buga, sai kawai ya ga ta ma buɗe da kanta. Ya leƙa, babu alamar mutum. Kai da gani ma ba a yi amfani da ruwa ba yanzu, dan bayan a bushe yake kamas. Fitowa ya da sauri yana faɗin, wallahi baya nan ashe.
Shaƙo sa Alhaji Koki ne yana faɗin, idan baya nan dan ubanka ina ya je? Sosai hankalin kowa ya ƙara tashi dan ya koma masa tamkar wani zararre. Jikin direba sai rawa yake dan ya ji shaƙa. Alhaji Koki ne ya wullar da shi gefe ya shiga ɗakin da kansa. Hakan yasa Hajiya ta sake take masa baya duk da a tsorata take. Abin mamaki, duk kayan baba mai gadi babu su, sai abin da ba a rasa ba waɗanda san ba su da wani muhimmanci ga mai su. A yanzu ne Hajiya ta fahimci lallai akwai abu a ƙasa kenan. A fili ta ce, me hakan ke nufi to? Cikin tsananin tashin hankali Alhaji Koki ne ce, ke zan tambaya Nafisa, shikenan kin kashe Nafisa, ta ya za a yi har wani ya kawo bakon ido gidan nan kai tsaye ki yarda da shi har ki bashi damar shigar min ɗakin? Wallahi Alhaji ni hankaɗe ta yi gefe ba tare da ya jira ta karasa faɗa ba ya fice da saurin sa ya bar mata ɗakin. Kuka mai tsimare ta fashe da shi a ranta tana mamakin me yasa baba mai gadi zai yi haka. Shekaru nawa suka ɗauka tare bai taɓa cutar da su ba sai a yanzu. Shin menene mai gadi yasa Larai ta aikata ne? Ta tuno fitar ta ɗazun lokacin da take mata tambaya akan ina ta je ita da aka saka aiki. Tabbas ba cikin natsuwa Larai ta bata amsa da cewar yana ta bata sharewa ba, amma da yake bata kawo komai a ranta ba sai bata zarge ta ba. Saudiya hankali a tashi Ummu Anum ta kwale kiran sunan Abu da Anwar da ke falo suna jiran shayi, har rigirgin isowa suke cikin kicin din. Ganin Ummu Anum ya sha a ƙasa yi masifar daga hankalinsu. Anwar ya tallafo kanta ya aza masa cinyarsa yana mai fashewa da kuka. Abu ne ya ƙarfin halin komawa ya ɗauko gorar ruwan Zamzam ya dawo a hannu ya zuba ya shafa mata a fuska. Ta kawo wani irin nauyin numfashi da gurnani. Ƙara ɗiba ya zuba mata a fuskar nan ma tagwayen ajiyar zuciya ta sauke a jajjere. Matsaye sosai na ambatar ainihin sunanta, Bilkisu, Bilkisu. Da sauri ta buɗe idanuwanta tana amsa da na'am baba. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa ta kafa Abdu da ido. Saurin janyewa ta ta maida kan Anu, sai kuma ta kalli Anwar da take a cikinsa cikin ɗan rawar baki ta ce, Jawad. Abu da Anwar suka kalli juna sai kuma suka kalle ta. Zaune ta tashi tana raba idanu a kansa sai kuma ta yi saurin dafa kanta tana faɗin ya Allah. Rike mata kan Abu yayi yana faɗin sannan kin ga tashi mu je ɗaki. Bata masa ba ta yarda ya taimaka mata suka fita, sai faman limshe idanu take saboda jiri. Kwantar da ita yayi a saman gado ya ɗaura kanta bisa cinyarsa, umarni ya ba mu Anwar ya ɗauko masa wani magani a ɗakinsa. Babu jimawa Anwar ya ɗauko ta yi ya zuba shi abin turare, nan da nan hayaki mai kamshi ya fara tashi a ɗakin. Shi kuma ya shiga karanta addu'o'i yana tofa mata cikin mintunan da ba su gaza 5 ba bacci ya awon gaba da ita. Duk ajiyar zuciya suka sauke kafin Abu ya gyara mata kwanciyar suka fito falo suka bar ta. Cikin ɗaurewar kai Anwar ya ce, Abu ya Jawad fa ta kira. Na ji Anwar, amma lalle akwai wani abin da ya faru, ina ga dan yanayinta yayi kama da na wadda ta dawo hayyacinta gaba ɗaya. Dan a farko sunan baba za ta kira, ganin ni ne yasa ta yi shiru. Abu to ko na kira ya Jawad din mu ji kan sai ya ɗaga masa alamar i. Su Jawad na zaune a falon Alhaji Babba, sun rufe kan Bilkisu da ke ta juye-juye a ƙasa da kukan kanta suna mata addu'a. Kira ya shigo wayarsa da namba ɗin 'yan Saudiya ne kawai a jiki. Daga yana miƙewa daga can Anwar ya gaishe shi sama-sama ya amsa masa da tambayar ina ummuna. Ga ta a kwance barci ya ɗauke ta don tana kicin za ta haɗa mana shayi kawai sai ta fada. Allah ya sa Anum na tare da ita. Sai dai abin mamaki ana saka mata ruwa ta kawo numfashi sai ta fara ambatar baba saboda Abu da ya kira sunanta. Ni kuma tana kallo na sai ta kira ni da sunan kalamshi idanu da gwada yi hawaye masu zafi suka ziraro masa saman fuskarsa kafin ya ce wani abu ya ji maganar Alhaji Babba a bayan su, me kuke ɓoye mani? Duk da gabansa ya dan faɗi sai ya matsa ya runguma Alhaji Babba ya saki wani irin kuka mai tsima zuciya wanda bai taɓa sanin ya iya irinsa ba. Cikin matakar tsorata Alhaji Babba shi ma ya riƙe sa hannu bibbi, Muhammad karkar kitar da ni, menene ya faru dan Allah? Kai ne da kuka kuma abubuwa da yawa ne suka faru baba, sai dai dan Allah kai min alfarmar yi maka bazata a kansu daga nan zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Na maka Jawad, Allah ya maka albarka. Dagowa je yayi yana jinjina kai. Alhaji Babba ya share masa hawayen da yar tsokana ya ce yau maza sun koma mata kenan. Murmushin ƙarfin hali kawai je yayi masa amma bai iya cewa komai ba. Ciki suka koma inda suka samu Bilkisu ta dan samu barci tana jikin Batul da bata wuce gida ba. Kallon sa yayi sannan ya kalli Bilkisun, baba bara mu wuce gida, shi baba zai kwana nan gidan kafin zuwa safiya idan Allah ya kai mu. Ke ma Batul ki tashi ki je gida, dare yayi, amma dan Allah kar ki gaya musu umma komai sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za ku je. Kuma me ke faruwa? Kanta ta jinjina masa ta ce to yaya za a yi da mai sunan Hajiya? Bai kamata a tada ta ba tunda yanzu ta samu barcin, karki da bara in ɗauke ta kawai. Ciki ya ɗauki Bilkisu duk da yana jin nauyin sa Alhaji Babba, sai dai babu yanda zai yi idan ba haka din ba. Sallama ya masa ya fito, Batul da ke biye da shi ta buɗe masa baya ya kwantar da ita sannan ya koma mazaunin direba ya zauna. Ita kuma ta nufi inda direba ke jiran ta, kusan tare suka bar anguwar. Sai da ya isa gida ne ya ma tuna da Sadiq da ya baro a ofis. Hankalinsa a tashe ya ɗauko waya ya kiransa, bugu ɗaya ko ya ɗaga. Sadiq, ba dai kana nan kana jira na ba har yanzu a station? Ina nan wallahi oga, har ma da su oga Ali. Ya salam, ka yi haƙuri kaji ka tafi gida kawai, dare yayi. Su ma ka ce musu ina gida kar su damu. Daga can Sadiq ya ce to oga. Bayan ya aje wayar ya buɗe ya fito sake ɗaukar Bilkisu ya zuwa cikin gidan ya shimfiɗe ta a gadon ɗakinsa sannan ya koma ƙarshen sa wajen miƙa ma Ubangiji godiyarsu da kukansu.
A tsakiyar su Allah ya ba Bilkisu da Ummu Anum damar farka, su ma suka ba ayarin masu bautar Allah da raya wannan dare da kiyamun laili. A ɓangaren Alhaji Kokina kuwa da duk mai alaka da wannan tukunyar, wannan daren ya kasance daren tashin hankali da rudani a gare su. Babban tashin hankalin ba shine kowa ya gaza fasalta kamannin Bilkisu a gidan, balle a yi maganar sabon hotonta. Sannan baba mai gadi tunda suke da shi ba su taɓa tambayar sa garinsa ba. Abinda kawai suka sani daga ƙauye yake, wani ƙauye shine ba su sani ba, bayan kuma ya kai kusan shekara 20 yana masa aiki. Tsabar ba shi ba ne a gabansu ba. Ba su taɓa bibiyar komai nashi ba a rayuwa, don shi Alhaji Kokina wani irin mutum ne da abin da ke damuwarsa shine kawai mai muhimmanci a gare sa. Bai taɓa takaicin wannan bakar halayyar tasa ba sai a yau ɗin nan. Tun a daren aka baza jami'an tsaro neman baba mai gadi, sai dai shiru kake ji, su dai sun ce suna kan aikin su. Daga can kuma tushen tsafin su sam an kasa ganin inda su Bilkisu suke. Abin da kawai suka gani shine an fasa tukunya. A daren duk wani mai alaka da wannan ƙungiya aka sanar masa gobe akwai mitin. Duk inda kake dole ne ka dawo don gagarumin mutum ne mai muhimmancin gaske. Saudiya, tunda aka idar da sallar asubahi a ƙasar, Abu ya zaunar da Ummu Anam ya zayyane mata komai da ya sani game da ita don su gwada su ga ko hankalinta ya dawo jikinta sosai. Aiko a take ta shiga rerar masa kuka da roƙon Abu akan ya kai ta wajen ƴan uwanta, tana son ta gansu. Ita ba za ta sake kwana a Saudiya ba sai ta dangana da ƙasar haihuwarta. Da ƙyar suka lallashe ta shi da su Abu Siddiq da su Anwar, saboda gudun zuwan irin wannan ranar a baza ta yi sa Abu bai taɓa sakaci ba. Duk wani abin da zai taimake su akan fita ƙasar ba idan Ummu Anum ta dawo hayyacinta, don haka ya bata haƙuri akan ta kwantar da hankalinta, za su tafi a yau ɗin nan komai dare insha Allah. Gari na ƙara wayewa suka fita shi da ɗan uwansa Abu Siddiq abin ka da manyan mutane cikin amincin Allah, sai ga cikin awa 3 sun kammala dukkan wani abin da ya dace. Jirgin su zai tashi ƙarfe 11 na agogon ƙasar. Cike da farin ciki suka kira su a waya. Tun kan su karasa akan su fara shirin tafiya, ai Ummu Anum da Anum sun fi kowa doki. Anwar kam ai ba a cewa komai, kayan sa ya loda na fitar hankali, a cewar sa sai ya more kasarsa da kyau, ya kuma more ƴan uwansa da bai sani ba. Su dai dariya suka yi ta masa kawai. Da safe na tashi alhamdulillah dan babu ciwon kan sam, sai rashin jin kwarin jiki. Ganin gidan yayi kura dan tashi na fara gyara, amma yana shigowa sai yana ne ya ce na bar su anjima Nabila za ta zo ta gyara. Yanzu mu dan sake kwanciya zuwa 10 sai mu bata zuwa gidan dad, zan ɗauko ɗayan wuri ɗin nan da na ce na taɓa tsinta. Haka kawai sai na samu kaina da faɗuwar gaba mai tsananin gaske, don kuzarin da na tashi da shi ya da kakkaɓewa gaba ɗaya. Barcin da ya so mu yi sai ya ƙaurace wa idanuwa na, har ma shi yayi nasa na ido na biyu ina ta sakawa da kwanciya. Ga mafarkin da na yi a daren jiya kafin na tashi, na ga yana sallah, ni ma na yi alwala, sai dawo min yake a cikin rai. Da tunanin tunanin na cinye nawa lokacin barcin, har ma 10 ta yi farka. Kallon tuhuma ya ta bi na da shi akan ban yi barci ba. Na dai fuske abina ban ce da shi komai ba, tare muka yi wanka muka gama shirin mu da taimakon sa na shirya, don duk ba da wani ƙarfin zuciya balle a kai ga na jiki kansa. Muna gama kintsa mun bato sai ga Nabila da breakfast. Zama muka yi muka ci, ko ma na ce yi min ɗura, don ko lauma ɗaya ban iya kaiwa bakina ba sai da taimakon sa. Daga ƙarshe ma sai na rinka yin yunƙurin amai, dole ya ƙyale ni da iya abin da na ɗan ci. Muka fita muka bar Nabila a gidan akan ba za mu jima ba za mu dawo, dan dama ai yau Juma'a ce. Tunda muka bar gidan babu mai iya kwakwarin motsi ne, shiru ina ta kallon hanyar da sauƙi ajiyar zuciya, shi ma haka ya shiru idanuwansa a rufe. Kai tsaye ya ba masa duk umarni akan yi hon a ƙofar gate din, haka ko aka yi su duka yi hon, sai da baba mai gadi ya leko ganin mu ne sannan ya buɗe gate din. Kasa fitowa ne sai da ya fita sannan ya zagayo ya fito ni, jikina ya ƙara yin sanyi, ga hawaye sun cika min ido. Na rasa dalilin shiga irin wannan yanayin haka. Ya yi Salman da ya fito daga sashen su, daga shi sai wando da singlet, ya ciro sai na kallon mu. Wasu yayi tamkar bai magansa ba, sai ni ce na ce yayi Salma. Da ɗan rawar baki ya amsa saboda wata muguwar harara da ba sai zuba masa. Kafin ya ƙara da faɗin wani abu ya ja hannuna muka shige falon da sallama. Mam na zaune ta yi wujiga wujiga da a waya a hannunta, da alama magana ta gama yi a ciki. Sai Amala a gefenta ta zabga tagumi, a tare duk suka kalle mu da waro idanu na maraukakin mamaki da al'ajabi. Bayan bas na koma na laɓe, shi koko a kwalar rigarsa murmushi ma yake ta zuba, zama ya kama hannuna ya zaunar a gefenta. Mom, kun tashi lafiya? Kuka ta fashe da shi kawai tana nuna mu da hannu, sai dai ta ma kasa magana gaba ɗaya. Kin ga kwantar da hankalinki mun, ba wani abu ne ya kawo ban tashin hankali. Abu matata za ta ɗauko mu tafi. Mima tashi mu je. Kasa tashi ne dan nima jikin nawa rawar yake yi, hawaye na gudu akan fuska ta, ya bincike hannuna ya ciki da ni ba tare da ya saurari man ba. Amula dama bata iya furta komai ba dan tsorata, tsaye Jawad yana kallon ɗakin dan an bala'in hargitsa shi tamkar ɗan adam bai rayu a cikin su ba. Lalle maganar Baba Kaura ta tabbata. Juyawa ya kalli Bilkisu da ita ma ta yi kasage tana kallon ɗakin da mamaki na gaske. Ina kika ijiye? Hannu ta ɗaga da ƙyar ta nuna masa jakar Islamiyyar ta da ita kaɗai ce zaune a inda ta barta. Ba a ko motsa ba, yana ɗora hannunsa akan jakar da ba san yana garin ba. Ya shigo ɗakin tamkar an jeho sa.
To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.